Wannan makon shirin lafiyarmu zai taɓo batun matsalar rashin ƙarfin gaba ga maza wanda ba a fiye magana a kai ba. Matsalar da ta yawaita a duniya mai kuma sarƙaƙiya da maza da yawa ke fama da ita da su da abokan zamansu. Ta yaya matsalar take shafar maza a Najeriya? Mun jiyo ra'ayoyin mutane a Maiduguri. Sannan Dr. Tasi'u Ibrahim, likita a Maiduguri, ya yi mana ƙarin haske kan matsalar rashin ƙarfin maza. Rahotannin da za mu kawo muku a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon kenan. Maraba da sake kasancewa da wani sabon shirin lafiyarmu tare da ni Aisha Mu'azu. Matsala ce da ta shafi miliyoyin mutane a faɗin duniya. Matsalar mutuwa ko rashin ƙarfin gaba da ake kira ED a taƙaice, wato erectile dysfunction da turanci, da a wasu lokutan ake ayyana ta da rashin haihuwa. Mutuwar gaba matsala ce da take hana mai ita biyan buƙata. Tana iya tasiri tsakanin maza a kowane matakin shekaru, amma ta fi bayyana a tsakanin mazan da shekarunsu suka ja, bisa bayanan masana a cibiyar lafiya ta Johns Hopkins. Sun ce matsalolin lafiya kamar cutar zuciya, cutar siga da ƙibar da ta wuce kima, da ma matsalolin ƙwaƙwalwa irin su yawan tunani, fargaba da matsananciyar damuwa suna iya zama silar samun matsalar ta ED. Sakamakon wani bincike da aka wallafa a mujallar Nature ya yi kiyasin cewa sama da maza miliyan 300 ne suke fama da wannan matsalar rashin ƙarfin maza a faɗin duniya. A wasu ƙasashen Afirka, sama da kaso 30 na maza suna fama da matsalar mutuwar gaba, inda alƙaluman suka zarta haka tsakanin mazan da suka haura shekaru 40. Matsalar mutuwar gaba ta zama abin damuwa tsakanin maza a Ivory Coast, wacce galibi take sa masu fama da ita su riƙa keɓe kansu. Yayin da ake fama da tsangwama da ƙoƙarin neman magani, likitoci da masu kula da masu matsalar sun haɗa kai don tallafawa masu fama da wannan lalura. Ga rahoton da Yasin Cho ya aiko mana daga babban birnin ƙasar Ivory Coast, Abidjan.
Yanzu shekaru 3 kenan bayan da Jino mai shekaru 23 da haihuwa, wanda baya so a bayyana sunansa na gaskiya, ya rasa abin da ya kira ƙarfin gabansa. Dalili, matsalar rashin ƙarfin mazakuta ko ED, wanda ya kawo cikas ga rayuwar soyayyarsa kuma ya jefa shi cikin tsananin baƙin ciki da yake fama da shi har zuwa wannan rana.
Quand j'avais des rapports avec ma conjointe, mon sexe n'arrivait même pas à se lever.
Lokacin da nake jima'i da abokiyar saduwata, gabana ba ya iya tsayawa.
C'est-à-dire que je suis en train d'avoir des rapports, mais je sens que je ne suis pas vraiment en érection.
Na yi jima'i amma ina jin cewa ba ya tashi.
Elle m'a dit des paroles blessantes, disant que c'est un homme, on n'arrive pas à satisfaire une femme.
Tana faɗa min abubuwa masu bakanta rai kamar "Kai ba namiji ba ne, ba ka iya gamsar da mace ba."
Donc c'était vraiment, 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 vraiment bizarre. Je n'ai pas parlé à tout le monde, j'ai parlé juste à mon ami.
Ban gaya wa kowa hakan ba, na gaya wa abokina.
Même mes parents, même ma soeur, mon frère, je n'ai pas dit parce que bon, c'est vraiment une honte.
Ko ɗan uwana ko kuma 'yar uwata ba su sani ba, abin kunya ne kawai.
Duk da yake nazarce-nazarce a kai daga Ivory Coast na iya kasancewa na da iyaka, binciken gama-gari da aka yi a tsakanin al'ummomin Afirka sun nuna cewa matsalar rashin ƙarfin gaba galibi yana da alaƙa da cututtuka masu tsanani da salon rayuwa, al'adu da kuma abubuwa da suka shafi zamantakewa. A wasu ƙasashen Afirka da dama, ciki har da Ivory Coast, rashin jin daɗi na zamantakewa da ya mamaye batutuwan jima'i na lafiya na iya haifar da rashin kai rahoto na wannan matsala, batun da ke damun likitoci irin su Dr. Fadli Kulabale.
Si c'est au niveau de l'anxiété, ben, on va proposer
Idan dalilin damuwa ne, muna ba da shawarwari. Idan ciwon shuga ne, muna kula da ciwon shugan. Idan yana da alaƙa da cutar amosanin jini, za mu magance hakan. A matsayina na likita mai ɗaukan hoto da dubawa, ina ganin marasa lafiya da suke so a yi musu aikin dashe na penile Doppler echo. Amma da yawa ba su san ma akwai wannan hanyar ba. Gwajin yana da muhimmanci da yake taimakawa wajen gano abubuwan da ke haifar da rashin ƙarfin gaba ga maza. Duk da haka, idan wannan ya faru, marar lafiya yana buƙatar zuwa asibiti, inda likita zai duba yanayin nasu sosai ya kuma gano dalilin. Wannan ita ce hanya ɗaya tilo da za mu iya ba da kulawar da ta dace, ba kamar sauran wuraren ba, inda ake ba mutane maganin da zai ba su ƙarfi na ɗan wani lokaci ba tare da fahimtar sakamakon da zai iya haifarwa ba na dogon lokaci.
A tsakiyar birnin Abidjan, Riviera 2, wani asibiti ne da ya zama mafaka ga maza waɗanda suke fama da wannan larura. Dr. Aka Felix ƙwararren likita ne wanda aka fi sani da cikakken tsarinsa na magance matsalar rashin ƙarfin gaba. Ya ce yana ba da mafita mai sauƙi don taimakawa mazan da suka samu rauni a gabansu.
Cette alimentation est pratiquement cuite.
Idan ka duba abincin da mutane ke ci a yau, akasarin abincin da aka riga aka dafa ne.
Or, la cuisson enlève beaucoup d'éléments cruciaux des aliments. Ce qui fait qu'aujourd'hui, de façon récurrente, dysfonctionnement érectile revient de beaucoup de personnes.
Girka abinci na cire wasu sinadarai masu muhimmanci. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da suka sa rashin ƙarfin gaba ya zama ruwan dare.
Si vous prenez par exemple du céleri blanc, vous buvez un verre de céleri blanc par jour, dysfonctionnement érectile revient de beaucoup de personnes.
Misali, da za ka riƙa shan ruwan salari a kullum tsawon kwana 4 zuwa 5, ƙarfin gaban mutum zai ƙaru da kashi 60 cikin 100.
Si vous prenez par exemple du céleri blanc, vous buvez un verre de
Wasu mazan sun koma yin amfani da hanyoyin magani na al'ada, suna yin amfani da magungunan gargajiya, da yawa daga cikinsu suna ba da sakamako mai ban mamaki. Inus Iriti 'yar kasuwa ce da ke sayar da ɗaya daga cikin fitattun magungunan gargajiya na ƙara ƙarfin gaba a ƙasar, itacen goro. A cewar mujallar likitanci, Turraea heterophylla wani tsiro ne wanda aka yi amfani da tushensa shekaru aru-aru a matsayin abin motsa sha'awa, saboda abubuwan da ke tattare da shi na sinadaran aphrodisiac. An yi imanin yana dawo da ƙarfin gaba sosai, har ma ga wanda ke fama da wannan irin larura wacce ta yi tsanani.
Les racines cure-dent gouro sont des racines.
Itacen goro tushe ne wanda ke toho daga ƙasa a ƙauyen. Gaba ɗayansa na gargajiya ne. Kawai za ka tauna itace ne a kowace rana kuma nan da nan zai fara aiki. Maza na iya shafe awa ɗaya ko biyu a gado ba tare da sun yi inzali ba.
Duk da haka, waɗannan abubuwa da ake kira magungunan gargajiya ba wai ba su da haɗari ba ne, hasali ma, a kwanan baya gwamnatin Ivory Coast ta haramta da dama daga cikinsu saboda gubar da suke ɗauke da ita. Wannan matakin kiwon lafiyar jama'a yana da nufin hana ƙarin cutarwa ga waɗanda ke fama da wannan matsala ta sirri.
Me kuka sani a game da rashin ƙarfin gaba? Sannan ta yaya mata za su tallafa wa abokan zamansu masu fama da wannan matsalar lafiyar? Ga abin da wasu mazauna a Maiduguri, Najeriya ke cewa.
Yadda nake ji likitoci da sauran masana haɗa ma da waɗanda suka taɓa fuskantar irin wannan lalura suke bayyanawa kan cewa aba ce wadda take haifar da koma baya ta fuskar shaƙuwa da kuma alaƙa tsakanin ma'aurata, musamman ma yayin da ita iyalin ta fuskanci cewa kana fama da wannan lalura, ko kuma ya zama ita tana da buƙatar ta kai wani mataki da take so a kai mata geji, wanda kuma a lokacin ta fahimci cewa ka gaza. Ni a fahimta ta, abin da ya kamata iyaye mata ko mata ma'aurata su yi yayin da suka fahimci iyalansu suna fama da wannan matsala, tunda aba ce da ta zo lokaci guda, so ya kamata ki ba shi ƙwarin gwiwa, ki kuma ba shi shawarwari, sannan har lokacin da zai rabu da wannan lalura ko kuma ya dace da wani magani ko wasu shawarwari daga likitoci wadda zai koma hayyacinsa kamar yadda yake, domin a gudu tare a tsira tare.
Yana ma cikin sharuɗan auren ai. Yana dole, yana cikin maganganun da ake yi cikin siga. San sai an yi siga tukunna. To da ci da sha wanda kuma har da kwanan aure yana ciki. Haƙƙinta ne idan ba wannan ma, wannan yana ɗaya daga cikin sanadiyar rabuwar aure. Tunda ko lafiya ce baka da ita ta kai ka ƙara, za a baka dama ka nemi lafiya har lokacin da alƙali yake ganin kai lallai fa al'amarin nan abin nan. Wato dai a taƙaice dai yana iya sanadin aure ma. In ka shiga wannan hali, kowa yana iya shiga kowane irin hali. Ita ma tana iya shiga wani halin da kai ma za ka yi mata uzuri har ma ka taimake ta neman magani. To ya kamata ƙarfafa maka gwiwa, taimaka haƙuri ka nemi magani. Ita ma in ta san inda za a samu magani tana iya taimaka maka. Addini ya baka damar ka nemi lafiya, ita ma ya kamata ta taimaka maka in dai tana son ka. Musamman ma in dai dama ba tun asali dama ba haka kake ba.
Yana iya kawo gagarumin rashin fahimta tsakanin miji da mace, mutum da matarsa. Idan ba wanda ta riƙe kanta ba, sai ta ce ta gaji, ita kuma ko kuma ta fara yawo banza-banza.
Duk abin da za ka yi, an ce maka kuzari, ai shi dama duk wani kuzari, dukkan wani abin da zai ta zabura ya tashi a jikinka yana cikin kuzari da kai karan kanka, sannan kuma da abin da yake tare da kai. Idan mutum ya samu kansa cikin wannan kawo tashin hankali, musamman ma bi a rai, saboda kai namiji sunanka menene namijin? Wannan shine namijin.
A san maka cewa kana da kuzarinka, kai namiji, kana da ƙarfin gabanka, dukkan lokacin da ka buƙaci kai hakan ka nuna kai namiji ne, ka gabatar da kanka, za ka iya a dukkan lokacin da ka so ka yi. Amma in ya zama da babu wannan, kai kanka zaka jikinka ya mutu, tsakaninka da iyalinka akwai ɗan samun cece kuce, ba ka da ta cewa saboda kai kanka san cewa kana da rauni. Mata su ya kamata su ba da goyon baya dukkan lokaci da larura ce. Duk lokacin da namiji ya samu kansa a cikin wannan, kamar mutum ne mai jinya, mace za ta samu kanta a jinya, namiji ya samu kansa a cikin jinya. Lokacin da ka samu mai gidanki a cikin jinya, za ki bashi 100% Wannan lokaci ne wanda ya kamata ki san duk yadda za a yi mafita da tambaya da neman magunguna da sauransu saboda a samu mashi mafita.
Domin samun kyakkyawar fahimta a game da matsalar rashin ƙarfin maza, mun tuntuɓi Dr. Tasi'u Ibrahim, likita a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
Abin da ake kira da rashin ƙarfin namiji ko kuma gazawar ko nakasar mazaƙuta, wanda a turanci ake ce ma erectile dysfunction, shine a duk sanda ɗa namiji ya samu cewa mazaƙutar shi ko azzakarin ɗa namiji baya kai ƙarfi da ya kamata, ko kuma ya riƙe wannan ƙarfi har a samu gamsasshiyar saduwa tsakanin shi da iyalin shi. Abin dubawa a nan shine gazawar samun ƙarfin ko kuma a samu ƙarfin a kasa riƙe ƙarfin har a samu gamsasshiyar saduwa tsakani da iyali. To duk namijin da ya samu kanshi a wannan yanayi yana da wannan gazawar mazaƙuta. Alhamdulillah, wannan babban matsala ce wadda akwai abubuwa da dama da suka shafi lafiya da kuma yanayi na girma. Don haka wannan lamari ya fi tasirantuwa a duk sanda shekaru suka ja daga 40 zuwa sama an fi ganin wannan matsala. Ƙasa da haka akwai sauƙi a al'amarin. Akwai cututtuka na zahiri na jiki kamar hawan jini, ciwon siga, fama da kitse da teɓa, duk suna da matuƙar tasiri a samar da wannan matsala ta gazawar mazaƙuta ga ɗa namiji. Akwai wasu al'amura na rayuwa wanda kusan su ma sukan samar da wannan matsala, wanda a bincike akwai alaƙa da yawan shan sigari, yawan shan su giya, rashin motsa jiki, zama guri ɗaya, tara teɓa da sauran shaye-shayen magunguna ba bisa ƙa'ida ba, duk suna da tasiri. Lalle akwai babban ƙalubale a wannan ƙasa tamu, kasancewar mutane akwai abin da ake ce ma kunya. Mutum yakan ji gazawa ne a gare shi ya ma fallasa kanshi cewa yana fama da wannan matsala. Hakan ya samar da naƙasu wajen neman lafiya ga mutane, domin ba su so su bayyana cewa su gajiyayyu ne ko sun gaza, wanda kuma yin hakan yakan ƙara sa musu damuwa. Wannan damuwa ita ma kanta takan ƙara tasiri ga wannan matsala da mazajen Najeriya ke fuskanta. Alhamdulillah, akwai rawa da kamar yadda kuke takawa ku masu faɗakarwa da wayar da kan mutane su fahimci cewa wannan al'amari ne sananne kuma yana da magani a likitance, za su samu agaji daga asibitoci. Bayan haka ya zama cewa mutane sun yi hoɓɓasan neman ma kansu lafiya domin su fita daga wannan ƙangi. Sannan ma'aikatan lafiya suna da babbar rawa da za su taka. A duk sanda muke zantawa da marasa lafiya, akwai abin da ake ce ma tarihin mu'amalar mutum na game da iyalin shi, sexual history. Kusan mukan tsallake ba mu tambaya. To ya kamata ma'aikatan lafiya a duk sanda suke zantawa da mazaje su riƙa tambayan su yaya mu'amalarka da iyalinka ta wannan ɓangare, domin a lokacin ne wasu za su ji a aiko lalle wannan matsala gara in buɗa in faɗa, wanda hakan zai taimaka matuƙa. Wannan abu ba abu ba ne da za a kyari mutum, tunda ba abu ba ne na cuta ta kuturta ko da sauransu da za a kyamaci ma ko za a ɗauka, ba kuma larura bace da za a ce an yaɗa ta tsakanin mutane.
Waɗannan su ne rahotannin da muka tanada muku wannan makon. Domin ci gaba da samun bayanai a game da kiwon lafiya da sauran al'amura, sai a riƙa kasancewa tare da Muryar Amurka a adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com. Mu tara da ku a wani sabon shirin zuwa makon gobe, amma kafin nan ku kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Ma'assalam.